صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Littafin na Aqidatul Mu'min, littafin da koya mana harkar tauhidi gabaki ɗaya. Masu Allah na cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Bi ma'ana Allah na yafi laifin da ba shirka ba. In Allah ya baya yafi laifin da aka yi mishi na shirka da shi, amma yana yafi laifin da ba shirka ba ga wanda yake so. Kenan ala kulli halin da kowa na ƙarshen mashi'a ne. Kai shirka in kai kai tsaye ma ba magana tsakaninka da Allah, babu shi. Amma wanda ya aka laifi a babu ma'asiya tsakanin shi da Allah kuma yana ƙarshen mashi'a ne. In Allah ya so ya yafe mai, zai yafe mishi. In kuma za a kama da laifi, za a kama shi da laifi. Muna fata Allah ya shafe mana kuma Allah ya kare mu dukkan sharrin shirka. To kun san muna magana akan kanun, bi ma'ana kanun na inaya, kamar decrees da ke magana akan kulawa. Inaya shine kulawar da Allah ke ba mutum ta musamman. Mun ba ku labari a baya kuma karanta ba cewa duk abin da Allah ya halitta, ya halitta, ya halitta, kamar mutum shine na ƙarshe. Sannan kuma sauran halittu gaba ki ɗayansu suna hidima ne wa mutum. Kowa da gani ana an yi shi ne hidima ga mutum. Dabbobi ne dan mutum ya yanka ya ji cin abincin shi ya samu ya bauta ma Allah. Haka nan tsaurai, haka nan sauran abubuwa suke. To shine kulawa ta musamman, excellent kulawa wadda Allah ke wa mutum. Muna fata kuma mu ƙara gode ma Allah, mu tashi mai abin da ya kamata. To mun kawo misali akan abin da ke cikin ƙasa ko a cikin sammai, kai shi muka fara ko ba gan shi ba kenan ba kallon inda ka tsaya ba. Ƙanunin insani ko ƙanunin inayati bil insani a cikin irin na shafi 45. Mun karanta, mun kawo shafi 47. Ga yi can mun yi fi sama'i na farko, ga na biyu nan fil ardi, kulawa ta musamman a babin yadda Allah ke tarbiyya abin da ke bayan ƙasa musamman don amfanin mutum. Ba ku gani shi ba? Ba iri ɗaya ba ne ba shafin. Za mu gana ka ɗan littafin mu gani sai mu gaya musu shafi. Ina ka gani alama kai littafin ne? A yana wannan ai ba a kawo wannan ba, na kai wannan ai ka tafi ƙarshen littafin ma ka tafi abin mu'ahila lin nubuwa. Kamar cewa ai kuna da suna sa alama a karatun da aka yi. Ga shi nan kun ta kun tsaye da karatun namu. Ya nan min hadis nuna qalqal qawmi. Ina gashi nan fil ardi, irin wannan kamar shafi 36, irin wannan shafin nan gashi nan da alama ku a shafi 36, gashi nan kai haka nan. Eh, kun shi 36, shafi 36. Yace wa ko fil ard, bi ma'ana in mun kalli abin da ke cikin ƙasa, kun san muna akan halittu ne, bi ma'ana kawun gabaki ɗaya. In mun kalli halittun ne, sannan sai halittun su ba mu dama kuma mu ce eh, ba shakka akwai wanda ya halittun nan. Misali, ko kai kanka matsayin ka na mutum, kai ka sani ba ka kai kanka ba, an gane ko ba a gidanku aka yi ka ba misali. To gidanku da kowa da kowa waye yi shi? Shi muke son mu gwada mutane. Yace inna fil ardi bihar wal anhar. In mun kula jama'a, za mu gani cikin bayan ƙasar nan gashi nan akwai tekuna da kuma rafuka. Bahar teku, anhar kuma rafun abin rafuka. Wal ma'adin, sannan kuma a cikin ƙasar nan akwai ma'adinai, bi ma'ana kayayyaki masu tsada wanda Allah ya shimfiɗa na albarkacin ƙasa. Wal jibal, sannan kuma cikin ƙasar nan akwai duwatsu. Wasu sannan akwai wuri mai sauƙin mu'amala, kamar a ce Jigawa, shine wuri sahal haka nan suhul. Wa tulal, sannan kuma akwai tsibirai ko tuddai haka, a ce wannan tsauni shine fil ahya'il ma'iyya. Ciki kuma akwai fiya, akwai al ahya'il ma'iyya. Cikin ƙasar nan akwai abubuwa masu rai amma suna da alaƙa da ruwa, ni ma a ce ƙwayoyin halittun da ke cikin ruwa. Wal hayanatul bariya, sannan kuma akwai dabbobi da suke kan tudu haka nan, shine hawa banil bariya, wanda suke yawo kan bayan ƙasar nan. Ga suna dukkan su zata manafi'ul adida, suna da amfani iri daban-daban. Adid bi ma'ana abubuwa masu yawa, ai wannan da wannan, ai wannan, ga sunan dai abubuwa ba sa lissafuwa.
Wal fawaid jamma kasira, da kuma abubuwa na amfani masu yawa, masu kau, masu tari sosai, kamar jam'i jam'i masu yawa haka. Wa bihal ashjar, sannan kuma cikinta akwai itatuwa, ita wannan ƙasan da muke magana akan ta, almuzallila wal musmira, ciki akwai wanda za a samu icen nan kawai inuwa yake badawa. In ya ƴaƴan ma kai ba za ka ci ba, dan ba za ka iya cin ƴaƴan shi ba misali. Sannan akwai musmira, wannan kuma ƴaƴan yake badawa, baya baka inuwa amma zai iya baka ƴaƴa. Misali kamar dabino, ai ba su sake shan inuwar dabino ba, amma ƴaƴan dabino kullum ko ana samu yana ci. Wa bihar ko azru, sannan kuma cikin ƙasar ne da ake samun shuke-shuken da ake yi. Zar shine zar, jam'i na zar. Wa nabatatin lati hiya arzaq, wanda kuma gashi nan tsirrai da yawa, wannan tsirran su ne dama arzikin mutum, kamar su ne abincin mutum. Wa aqwatin, da kuma su ne na abinci. Akwai arzaq da abinci. Misali wannan tsirran za a shiga ko dan aje a sai da shi a wani abu da shi, kila ba shi ake yi ba. Wannan kuma arzaqun aqwatin ne, bi ma'ana abinci ne, kowa san wannan. Misali kamar mangoro, ai abinci ne kawai, kowa na kallon shi. Sai ce in ka kalli wannan abin da ke bayan ƙasa, wannan abubuwan da Allah ya zuba a bayan ƙasa, ko ya ce kulluha musaqqaratun lil insan, dukkan su gaba ɗaya an hore su ne kawai don amfanin mutum. Ko me ka gani a bayan ƙasar nan, Allah ya shi ne ya hore shi ne don amfanin mutum. Mu'ata ko mu'tatun lahu, sannan kuma kyauta ne daga wurin Allah zuwa ga mutum. Motsa ma'atiyya kamar sadaka ko kyauta ne misali haka nan daga wurin Allah zuwa ga mutum. Walam yakun fiha shay'un li ghairihi, babu wani abun da ake a bayan ƙasar nan ba don amfanin mutum ba. Ko me ka gani kawai Allah ya shi ne don mutum ya amfana da shi. Wala yakhruju minha shay'un an manfi'atihi wa fa'idatihi bi halin min al-ahwal. Duk abin da gani a bayan ƙasar nan ba abin da za a ci yanzu wani mutum ba shi ke amfani da shi ba. Ko menene amfanin sa yana komawa zuwa ga mutum ne. A kaɗa a raya shine bi halin min al-ahwal, a kaɗa a raya ko a shiga a fita, duk yanda za a samu wannan abin ba shakka kayan mutum ne, mutum da ke amfani da shi. Yace wa ba'da hadha allazi ajmalna fi taqrir al-kawn wujud kullihi min ardin wa sama. Yanzu bayan Allah, bayan duk maganar da muke a satin da gabata misali a can ba, sati na farko, na biyu, na uku haka nan, wanda muka kawo maka ajmalna, muka tsaya muka yi magana mai kyau akan abubuwan nan wajen fiye taqrir al-kawn, dan a samu a tabbatar da tabbas na magana samuwar halittun nan kullihi gaba ɗayan halittun, min ardin daga ƙasan da muke magana yanzu akan ta, wa sama'in da kuma saman da muke magana a wancan satin da ya gabata, qad wudi'a musakkaratan li khidmati al-insan, gaba ɗayan sun an sanya su ne, an hore su ne kawai domin su zama abin amfanin mutane. Karka ce ba a zuwa sama, ana shiga sama kawai, kai dai baka je ba, ba ka ilimin zuwa, wani zai je, amma musakkaratu. Yace wa zalika dalilun ala wujudi al-khaliq lil kawn wal insani ma'an. Kenan in mun kalli wannan shirin da Allah ya ma wannan bawan nashi mutum, bi ma'ana a hore mai sama, a hore mai ƙasa, a hore mai tsirrai, komai da komai da abin da ke cikin su nan don amfanin sa ne. To yana bari ba shakka lallai akwai Allah shine mai halitta, akwai khaliqun din, akwai mai yin halitta, wanda ya halitta mutum da kuma waɗannan abubuwan da muke magana a kansu. Yace wannan mai halittan, ya ce wa huwa Allah ta'ala allazi khalaqa al-kauna awwalan. Wannan shine Allah maɗaukaki wanda ya halitta wannan kaun, halittun nan gabaki ɗaya tukunna aka zo aka yi su. Summa khalaqa al-insana, sannan daga baya bayan an yi komi da komi sannan sai ya mutum. An gane? Kullum muna kan da wani aya ko Bismillahir rahmanir hal ata alal insan hin min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Allah ya ce nawa akai lokacin muna ta hidiman mu ana ta harka tsakanin Allah da halittunsa, shi mutum ko labarin shi ma ba a yi, bai cikin abin da ya zo misali ana magana shi. An gane? Sannan kuma Allah na cewa ma asabakum min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'a, illa fi kitabin min qabli an nabra'a. Kenan kai a matsayinka na mutum kai ne aka yi a ƙarshe, sai da Allah ya halitta halittu masu amfaninka, sannan abin da ya kamata ka guje mishi ko kuma ka matse shi, sannan kuma ya zo ya yi abin da zai shi ne sosin na rayuwanka, sannan sai ya maka matsalarka, matsalar kanka ta riga ka zuwa. Misali kamar a ce wannan mota zai biya sharan kaza, wannan kaza kaza, to duk sai da aka yi wannan design ɗin tukuna ka tattara aka ajiye. An yi maganar motar zai kashe ka, ina zai kashe ka, ina zai kaza kaza, waye zai kama, ga sunan dai an riga an tsara wannan gaba ɗaya. To sannan kuma kai sai a halitta ka. Sai a ce to ko kuma wannan matsalolin ga sunan ga abokin rayuwar ku nan. Haka Allah ya yi mutane, haka Allah ya yi mu ne halitta na ƙarshe, matsalolin ma gaba ɗaya sun girme mu. Kaga ce a wani ya jawo mana, wani ya jawo, ba wanda ya jawo maka wannan kuɗi, amma kan shirya aka nan ɗinka, sai dai in kai ba bawan Allah ba ne ba.
Ba shine amfanin akwai kaddara murhi wa hulwihi ba? Akwai kyakkyawan kaddara mai daɗi, mai kaza kaza kaza, kowa na nema. Sannan kuma akwai mur wanda kuma kowa ke guje mawa, bai san a same shi. Ya an kaddara masu ya same kan sai ya same ka, bayan da za ka yi. Wa sakara lahu kullama khalaqa fil kawn, sannan kuma Allah ya hore ma wannan mutumin duk abin da ya halitta a cikin wannan halittun gabaki ɗaya, bayan shi ne na ƙarshen halitta a babin halitta. Me yasa Allah ya yi wannan? Yace ina ya tambi don kawai kulawa ta musamman da Allah ke wa mutum, da so ne, da ƙauna, da kulawa, da ji, haka dai misali. Wa karamatan lahu, sannan kuma mutuntawa ne ga dan adam. Na malan cewa wa qad karramna bani adama ko wa hamalna fil barri wal bahr. To ya ce bayan mun magana kan duka na zakar zahiratan kauniya wahida min zawahir inayatil bil insani linazida biha qanun inayati ta'qidan wa tawdihan. Yanzu bari mu kawo misali, kun san duk an yi abin ne kamata a yi, mai fahimta zai fahimta, wanda zai gane zai gane, ya san me muka yi magana a baya kan irin yadda Allah ya shiryo abubuwansa. Yace amma duk da haka nan ga wani ɗan ƙa'ida guda ɗaya za mu ƙaro magana a kan shi, wanda za mu ƙara fidda abu a fili haka nan don mu ƙara ma dai wannan maganan kamar gishiri, a ƙara tabbatar da tabbas akan cewa eh, ga abin ya fito fili a zahiri. Wannan abu ne wannan cewa hiya zahira al-liqa fi nabatat wal hayawan. Shine misali mu kalli ɗabi'an da ake bi wurin dabbobi da kuma wurin itatuwa. Bi ma'ana itace gashi nan yana samun wannan ice, kun san inna kulla shay'in khalaqnahu zawjayn ithnayn, ko Allah ya samu, kun san komai biyu muka yi shi, ko me akwai positive akwai negative, ko menene akwai shi haka nan, kala biyu ne. To misali yanzu in kace liqah, sai ka samu gidanka mangwaro ga sunan misali tushe 10, kuma duk suna yaya. To cikin sun waye namiji waye mace? A samu gona gaba ɗaya duk mangwaron suna yaya. Mara ce misali wannan zalla ne, balle ka ce kawa da cewa ai wannan icen shi ne mazan waɗannan matan mangwarori. Da kuma babin dabbobi, shi ne misali ga mutum nan, kai ka san da kake barbara abin ka haka nan, to sannan ka kalli kazan gidanka, ka kalli agwagwan gidanka, ka kalli talutan gidanka, ka kalli wani, in ka ga wani dabban yana rawar jiki akan mace, kai ka ce kai, kuma kai ma kana kila haka ke yi. Ko wannan misali ɗabi'a da ke gani ta babin ya ake ice na haihuwa, ko ya ake dabba na haihuwa, ai abu ne wanda kowa ya da shi min kulli uqala, daga dukkan hanyar masu hankali. Duk mai hankali zai ga cewa eh, ba shakka wannan abun kan kawai da abin nan akwai aya. Ko akai mutum misali, kawai ka dan ɗiga ruwan wani mani ya zo shi ma ya haɗa wani abu haka nan, a ce ya juya ya juya, baka san yadda ke juyawa ba, kuma ya zama mutum, an fitar maka da mutum. Wannan ba abin mamaki ba. A shi ya ce misali fa nabatat kulluha fi zakarin wa fiha al-unsa. Itatuwa misali tsirrai ga baki ɗayan su nan, dukkan tsirrai cikin su akwai maza akwai mata. Wa yajri liqaha bainahuma hasab sunna as-sabita wa qanun marsum la yukhalaf. Sannan kuma ana tafiya yanda ake suna samun haihuwar nan, sunnan tana gudana tsakanin juna da suke mu'amalar junan sunnan irin yanda Allah ya rassama. An san ɓaure ko misali an san ɓaure shine zai fi sauƙin a ba da misalin shi. Idan ka samu ɓaure, duk yanda idan ka fasa shi za ga akwai wasu ƴan ƙwari ƙanana masu fuka-fukai, su ba kiyashi ba, su ba ƙuda ba, wala Allah ma sun fi kama da ƙuda. To irin wayannan ƙwarin a babin wannan ɓauren misali, su ne suke ɗaukar ɗan irin sinadarin haihuwan daga wannan icen su kai wannan itacen. Sannan kuma za a samu akwai tsuntsaye suna cin wannan ɓauren. In ya zo misali can garin ya ciwo ɗanyen ɓaure, sai kuma ya zo na inda ya kwana sai ya kashin wannan ɗanyen ɓauren. Wannan abin da ya makale a jikin itacen bai faɗo ba, cikin shi akwai ɗan wannan ƙudan, shine zai shiga ya shiga ya kai inda Allah yake so ya kai, sai ya kai wannan irin. Itatuwa kenan misali. An gane? To duk haka suke samun, suna samun barbarsu, kowa akwai wanda aka rasa mishi zai yi. Yace wa zalika liyatawaffar lil insan. Me yasa ya samu misali itatuwa suna samun abubuwa, wannan mangwara daban, gwaiba daban, waye daban, komai na sha'awar mutum dai. Yace liyatawaffar lil insani ghidha'uhu min al haywa ko min al hubub, dan a samu dai Allah ya gamsar da mutum, ya wadatar da shi ta hanyar samun tsirrai wajen samun cin abin da zai ci na ƙwayoyi, wal fawakih, da kuma kayan zabin nan, abubuwa na marmari haka nan.
Wal kudar, da kuma kayan miya, misali kudrawat allati hiya ko al-unsur lihamun fi ghidai, wanda an san ce misali ga ko ga menene za a ce kam, ga tumatiri ko sannan ga kankana ko ga abin nan ko dai menene dai, a ce an maka tebur an haɗa ma abincin ka nan. Misali za ka sha ruwa, ga wannan nama ne da dabba aka yi shi, wannan kuma wani irin abinci ne aka yi maka, wannan da alkama, wannan da kaza kaza, sannan wannan kuma juice ne aka zo aka ajiye maka. Dukkan sun da za a samu gaba ɗaya a nasiru ne, bi ma'ana kamar sinadari ne ke taimaka maka ji daɗin yadda za ka ci abincin za ka ci, shine unsur. Wannan abincin wanda shine giza din, shine allazi huwa qiwamu hayati, wanda shine ƙashin bayan rayuwar mutum. Kana son ka samu ƙarfi, ka ci abinci, ka nemi abin da zai amfane ka. ‘Ya'yan itatuwa ne ga sunan, sai ka haɗa da shi tukunna. Sannan wa za'iratul hiqa fil hayawan. Sannan kuma mun kalli misali wannan babin tsirrai kenan. To sannan misali mu koma ɓangaren dabbobi misali, to yanda ake samun barbara a gurin dabbobi fa, wannan zahirin nan abayan wa auda, ai wannan ma komai fitowa fili, sannan ya fi zama a bayyana a fili karar, shine abayan wa auda. Fatis masalan, misali a ce kalli bunsuru, shine tis, bunsuru, an san bunsuru kam. To kalli dan akuya, ya ce fatis masalan ya dalabu an sahu mundafi'an ilayya, za ka gane neman matar sannan yana kai kansa, yana ƙoƙari biyan da zai ya burge ta sai ya kai gare ta, mundafi'an ilayya wa yajri wara'a, yana kaiwa, yana binta a baya, yana binta a baya, yana binta a baya. Lahu sautun ajib, yana fidda wani sauti mai ban mamaki. Ko ya san barbar dan akuya ko? Yanzu ban san wani dan akuya kam shi ya shi da ta kadiri ne. Shi kuma ka san sharin shi, kowa yake wurin shi in tashi bin buƙatar sai ya biya bukatarsa. Za a samu tsaffi suna zaure, in ya biya akuyan ko nan ta tsaya nan zai yi. Ko an ce wani labari suke ba da, wannan ba cikin karatu ba ne ba. Wai wata mata ma irin matan nan su biyu, masu tara matan nan da yawa haka, ya aure matan shi biyu, kuma gashi ƙarfin shi ya kare, kuma ga wahalan ce fa ne. Wai sai dan akuya ya kwana gidan yana kuka wuu wuu, sai mata ta ce, "Wance ya kin ji maza?" An ce, "Kin ji maza?" Ta ce, "Eh wallahi kun ji maza fa kam." To mutumin nan sai san shi aka magugan zana, tunda shi bai iya wuu da akuyan nan. Aka je sai ya sami, wa alaikum assalam. Eh, shigo shigo da shi. Bari a mana mutum kamar muka da akuya da wani. Ina yake wani? A zo mana, ba kuna tare shi ba ne, kai kawo shi a wajen shi ta zo nan. Daga ina kake? Daga Plateau. To kaza ka ina? Gidan Malam Mamman. To kai a Plateau ga manyan masallatai ga kuma duk baka musulunci sai Allah nan ka musulunta. Me yasa?
Sista nawa ne a cikin gadon Malam Mamman. To ɗazu da safe da ni magana ne da ina son musulunci. Shi ne ta ce mai taso in bar wajen ta. In na ce zan yi musulunci zan yi.
A can ko?
Ta ce
To yanzu kana saka in ka musulunci za ka wuce gadon Malam Mamman. Masha Allah, to ka ce kawo hannunka. Ka ce ashhadu an la ilaha illallah. Allah ilaha illallah. Illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. To ka ce abin da ka faɗa wannan larabci muka yi maka, da Hausa shine ka ce ka shaida ka tabbata ga shaidu ga baki ɗaya kowa yana ji, ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ka shaida ka tabbata manzon Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ka yarda da wannan? Ka yarda da wannan? Da sau na addinin kike ne? Kana kiristanci ne. To kuma zaka ga zaka ga kenan Isa ba Allah ba ne ba, Maryam ba Allah ba ce ba, balle a ce mata Allah. Ka gane? Isa annabin Allah ne, bawan Allah ne. Maryam ita ma baiwa Allah ce. Amma Isa annabi ne da manzo kamar yadda zaka ya aiko Muhammad, shi ma haka aka kashe wurin mutanensa. Ka yarda da wannan? To ka zama musulmi. Me sunanka? Eh? Sami. Sami. To wani sake cikin sunan musulmi haka wani zaka zaɓa wanda zai dace da abin. Kana da wani aboki mutumin kirki wanda ka san mutumin kirki ne, ka zaɓi sunan shi ka samu kanka. Waye abokinka? Eh?
Abdulaziz ko? To kenan sunan ka Abdulaziz. Muna fata Allah ya sa maka albarka. Za su gwada maka kaje ka ɗan yi wanke jikin kai wanka, in za ka wuce yanzu sai ka wuce, kuma in za ka yi sallah da mu sai ka zo ka sallah tare da mu. A gane? Wannan zai taimaka maka san abubuwa tare da musulunci, ka gani na guide to understanding Islam. A gane? It will help you so much, insha Allah. Ka yi karatu ai ko? Allah ya sa maka albarka. Madalla. Ka gwada in zai wankan yanzu sai ku ga mishi, kuma zai wuce ne sai ya wuce abin shi. An gane? Shi da akwai ya kwana na wurin shi suke ta ce da mijin da yawa kishi mai kan wance kin ji maza, ta ce eh haka ne wallahi kin ji maza. Sai mutumin ya gane shi ake magugan zana, shine sai da dare sai zo sai ya ɗebo ruwa sai wanke kan ɗan akuya. Jama'a mai shi kama sai ya gilma yana kan shi a ruwa wanke shi. Kaga ɗan akuya an jiƙa shi ba maganan barbara ya ci. So shine shi gina aka yi sai aka yi shiru. Sai ce wai ah, ban ci ɗan akuyan nan ba fa, ya haka ne? Ce eh wallahi fa ni ma ban yi kukan shi ba. Ce a rabu da shi, abin da same ni ma shi ya same shi. To haka in ka ga dabban da ke rawar jiki wurin neman barbara sai kai mamaki, kasancewa kai Allah karimun ne. Yanda Allah ya yi macen nan ya yi ta haka nan aka mutunta ta a wurin dabba ma, yanda ake mata wahala da bautar da kai a wurinta, haka fa mutum yake. An gane? To Allah ya tsare mana. Yace gashin za ka shi tafiya da sauti sauti ajib shi wannan bunsurun nan. Hatta idza tamma liqa'uha, har sai ya biya buƙatar sa, misali kawai yanzu ya abin da yake so ya gama da wannan matan. Wa faraga minha, kawai ya manta da yanzu ya gama ta kuma ita zala kawai kuma sai nisance ta. Za ka samu idan dan akuya ya ma akuya ciki, ai ba maganin ya kai ta awo ko ya kai ta waye ko yana wannan wahalan shi ne kam. In ma haifi yaron misali matsalar shi ne, za ka ɗan yana bin shi ne a ce bai ga yana bin uban shi ba sai ya kawo mishi kuɗin makaranta. Ba ruwan shi da wannan. To kawai shi ita zala kawai sai nisanci ta abin sa haka. Itizalan kulliyan kawai fa yanzu ba shi ba ta, ya nisance ta kawai nisanta sosai, ba wani sauran kuma alaka. Haka zai ta tafiya abin shi bai kula da ita ila an tada'a hamlaha, har sai ta haihu tukunna, wa turdihu, sannan kuma ta gama shayar da wannan cikin ta yaye, tana yayewa kuma sannan sai dawo. Ai kuma misali makiyayi zai gane wannan, za ka ga dabba ko sa ne ko tinkiya ko rago ko akuya, za ka ga in zai bar matan sai ya sa hancinsa a bakin farjinta tukunna. Suna da wani sanso da ke tare da su, in tana da ciki za ga ya tafi abun shi, in tana shayarwa za ga ya tafi abun shi. An gane? Amma idan ya sanya hancinsa ya samu cewa eh wannan kawai ba matsala, to za ga kuma sai abin da hali ya yi. Haka suke yi. Ya ce wa ya kadi ya sagani ana kai ka ce ma fi da sauran buƙata a gurin wannan matar tashi dan akuyan nan. Sun ma yu'awuduha atisu marra ukra, sannan kuma daga baya bayan ta haihun ta yaye, sannan kuma sai ƙara dawowa lokaci na daban. Wa yajidu min gharizatihi, ya samu ya biya bukatarsa almuwadda'a wanda aka sanya mishi fiha a cikin jikin wannan matan nashi, dafi'an qawiyan nahawaha, sai ya samu yanzu kawai kuma ba wanda yake nema ya gani yana neman tahsisan in ba wannan matar ba, dan ya san idan ta gama ta yaye ta yi komi, shine dafi'an nahawaha. La yamliku takhalli anha, bai yiwa ka raba su, shine la yamliku takhalli anha, bai yiwa a ce shi ya bata ko kuma kai ka iya raba su, bai yiwa. Wala satarata alaihi hatta, ko baka iya samun iko a ka raba dan akuyan da wannan akuyan nan, hatta ya timma muhimmatahu allati hiya huyya lahu laha, sai ya samu ya biya bukatarsa wanda aka shirya mishi musamman dan shi, dan wannan buƙatar dama aka yi shi. Bi ma'ana Allah ya yi akuya, ya yi akuya, dan akuya ya barbare akuya, akuya ta haihu, a sami yalwar dabbobi dan a samu mutum ya sami yalwar nama, zai samu nama, zai samu cikin, zai samu abubuwa haka da yawa. Dan gane? Isa wala tasalu lima yatimmu hada. Misali yanzu mu tambayi kanmu da kanmu, dan me haka din ke faruwa ne dan akuyan nan alaka shi da wannan akuya matarsa? Wal salihi man, sannan kuma ana yi don amfanin waye? Shine wal salihi man. Innahu yatimmu min ajli insani, wannan yana faruwa ne kawai fa dan dalilin mutum. Wal salihi insani, kuma dan amfanin mutum. Faqat, kakka dada kakka raga, don amfanin mutum ne kawai. Iz bihada yatawaffar lahu al-qisat al-akhar muhimmun min gada'ihi, dan ta hanya haka ake samun wani abu ya samu ga mutum wanda yake muhimmi mai amfani babba na wajen samun cike mai gurbin wani abu na abincinsa. Allazi huwa laban, misali anan ake samun nono, wal jubn na ake samun cuku haka ko man shanu, wal laham na ake samun nama. Kama ya tawaffar lahu al-kisa'u, sannan kuma amfani da wajen fatan da gashin haka nan da shi ke yin riga, yake yin mayafi misali.
Wa firashi, da kuma shi ke shimfiɗarsa. Wa ka sannan kuma shi ne yake yin abin shimfiɗar shi ko kuma abin kwanciya. Daga jikin dabba ake cirewa. Akwai ash'ariha wa aubariha, ko ash'ariha wa ash'abin, ash'ariha wa aubariha. Me uku ne ai? Aus kai karanta yanzu da aswafiha wa aubariha wa ash'ariha. To wannan shine kun mukan ce misali inda Allah ya inda malamin sun ya gaba ko yana son gwada mana kai mutum ka tsare kanka, bi ma'ana ka tsare mutuncinka ta ina tsakaninka da Allah, ta hanyar yi ma Allah abin da Allah yake so, domin babu abin da bai yi saboda kai ba. Kai ka ce misali Allah ya ta kaiwa da komowa yana son ga sai ya biya wa mutum bukatarsa, dan dai yanke uzuri ga mutum, kar ka zo ka ce me kana buƙatar kaza, ai babu wannan abu. An gane? To yace wa akhiran, to ƙarshe dai kan hadhihi inaya bil insan, irin wannan kulawa ta musamman da Allah yake ba mutum, almutajalliya fi zawahir kauniyya, wanda yake gashi nan abu a fili qarara, wanda gashi nan fili ko ina a cikin halittu ana kallo. Kulluha in lam tadullu ala wujud khaliqin lil kauni zil irada. To irin wannan duka har in bai gwada maka akwai mai halitta ga wannan halittun gabaki ɗaya ba, akwai wanda ya yi su kuma yake zil irada, wanda yake da nufin yin. Bi ma'ana kun san mun kanta a baya ko irada nufi na Allah. Sanda Allah ya abubuwa ɗaya ɗayan biyu ko yana son yayi zai yi, bai son yayi kuma ba zai yi ba. Amma tun da yayi din kenan shi da kansa ne ya rinjayar da bari yayi, ba wanda ya matsa ma Allah cewa asiya ya halittu. A shi da kanshi ne son shi ne irada ta shi ya rinjayar da ito bari yayi, shi ne ya halittu ya kuma ya mutum a ƙarshe. Wakciyar sannan kuma da zaɓin yi ɗin ko ƙin yi shine ikhtiyar. Wa ilmin, sannan kuma ko me ɗin yana sanar da abin da yake kuma ya san meye da meye da meye yayi, shine ilmun. Wa qudra, sannan kuma yana da iko akan abun har gobe bai ba tsakanin shi ba, bi mana can ɗin sila ɗin shi tsakanin shi da Allah ba ta kushe ba har gobe. Mallam san misali ya kirawo ka, zai kirawo ka, bi mana kwanan ka ya ƙara ya recall naka back, gobe za ka tafi abinka, yau za ka tafi abinka, yanzu an haka dai gashi nan aka yi. Kenan kullum alaƙa Allah da halittunsa tana biye, suna tafiya akan tsarin shi ne. Wa qasadin, sannan kuma akwai manufa, yana da target, me burin sa da sanya misali me yasa yayi abun yana da shi. Wa hikima, sannan kuma akwai hikima na dalili. Khalaqal insana wa saqara lahu kulla kaunin kullahu, sannan ya halitta mutum ya hore mishi gaba ɗayan halittun da ya halitta bayan mutum din. Kama huwa mushahidun mahsusa, kamar da gasar dai abu ne a fili kowa na kallon shi, in ma tabawa za ka iya tabawa a fili misali, shine mahsus. Fa innahu lam yabqa shay'un yadullu ala akhir fil hayati abadan. Kenan in haka baka yadda ba cewar akwai Allah, Allah da ya halittu, ya yi halittun kuma don amfanin mutum, don ya tabbatar da mutum ya samu kulawa ta musamman. In ka ce a kai baka yadda ba, har yanzu baka yadda akwai Allah ba, to kenan babu abin da zai amfane ka a ce kuma akwai rayuwa. An gane? Da kai da wani za a ce mishi misali a ce mishi akwai rayuwa, ya ce a ka gane duk ɗaya kuke. Domin yana rayan ne ake magana da shi, aka ce mishi akwai rayuwa, ya ce babu rayuwa. Shi wannan halittun suna nan, aka ce ma Allah ya halitta, ce a babu wanda ya halittu, da kai da su duk hankalin ku ɗaya. Fala ramada yadullu ala nar. Kenan in aka ce misali irin haka ne, to kai ka ce in an ga toka kuma a ce babu wuta. Amma ya san ko inda duk ina ga toka me ya faru a wurin, an kunna wuta ne ta mutu a gurin. Za ka ce a ga toka dai amma babu wuta, to wannan hankalinka ne za a ce lalle kam baka cikin mutane. Walan nawa ta dallu al tamr, sannan kuma a ce ga dabino, dan ƙwayan dabino misali, amma ai ba dabinon da aka ci balle ma a ce an samu ƙwayar shi, amma dai ga ƙwayan a hannunka, to shi ma rashin hankalinka ya kai inda ya kai. Walal kalamu yadullu ala al insan, ko kuma ka ce ana jin magana amma ba mutum. An gane wannan kam zai yiwu? Ka ce ina jin magana amma ba mutum, ba mutum, wannan bai yiwuwa. Ba wai an sa loudspeaker kana nesa ba ne ba, ka ce kawai gaba ɗaya babu mutum amma kuma akwai magana, wannan bai yiwuwa. Wal harka tadullu ala hayat, sannan kuma kace kana motsa amma kuma baka da rayuwa, wannan kuma bai yiwa. Ai an san matacce baya motsi. Nan gane? Yace wa hina idan fa'al al aqal ifa wa ala dunya salam. In ko an ce mutum haka yake tunanin sa yanzu a wannan matsayin yake kawai, wai shi bai yadda akwai Allah ba, a to kawai a ce mashi hankalin shi dai kam ya riga ya kare. Sannan kuma a ce to Allah ya kuɓutar da duniya daga sharrin shi, shine wa ala dunya salam. Eh, to Allah ya tsare mana imanin. Me ya sauran lokaci kaɗan ba? Eh?
To mu kara ko? To mu je dariƙa na biyu, shine hanya na biyu mana. Yace at-tariqatu saniya ila ma'rifati Allah subhanahu wa ta'ala al-hidaya diniya. Kun san can bayan magana kan hidaya aqliya. Ko aqliya bi ma'ana kawai a baka da hankalinka. In kai mai hankali zaka ce ma ba shakka akwai Allah. Sannan gashi mun kawo irin yadda Allah ya halitta za ka ƙara jawo hankalin naka shi ma a sanya shi a hanya. Duk akan cewa eh, ka yadda akwai Allah. To yanzu kuma ga wani hanyar da ake bi a san Allah. Shi wannan hanyar da muke magana akan ta, ka yarda baka yarda ba, ba a ce ma ka yi ko ka bari ba. Misali a ciki ba maganar sallah ko ba maganar azumi, ba maganar zakka. Amma hidaya diniya fa, shiriwa da ke da alaka da addini, shi za mu gani yanzu insha Allah. Yace qad sabaqa an dhakarna anna tariqat al-hidaya diniya tajma'u bayna al-istidlalayn. Mun yi magana a bashar ba shakka shiryarwa ta hanyar amfani da addini tana faruwa ta hanyar ɗayan abubuwa biyu ne. Tana bin hanyar ɗayan abubuwa guda biyu ne. Al-qiyas al-aqli, ko dai hangen nesan hankali, bi ma'ana qiyas al-aqli, wa dini shar'i, da kuma hangen nesan addini na shari'a. Bi ma'ana wannan sa ka aka kai kawai, kai ka san an isa a sa ka aka ce ma ka yi. Allah ya ce ka tashi kai sallah, ai ya isa ga mace kai sallah. An gane wannan dinin shar'i. Fa hiya a'zamu tariqatayn lil hidaya ila ma'rifati Allah ta'ala. Shi magana akan wannan shari'a diniya ɗin nan, addinin shari'i ɗin nan, to shine hanya mafi girma na maganar jawo hankalin al'umma kan cewa eh, lalle a san Allah. Wal imani bi, sannan kuma in an san Allah ɗin yana nan a yi imani da shi azza wa jalla, wanda shine wanda ke ɓoye kuma maɗaukaki. Wa hiya lati tab'as al muhtadi biha al amal. Wannan shiryan an ce wani Allah ya shirye shi, wannan shiryan shine zai zaburar da shi, tab'afu ta zaburar da shi zuwa ga yin aikin da aka ce yi. Ka san Allah, ka san abin da Allah yake so, yanzu me ya kamata kai? Kawai sai ka tashi ka yi abin da Allah yake so. Me ya zaburar da kai? Shine sanin cewar Allah ya ce ka yi. Almuzakki li nafsi, wanda za a ce shine za a sanya kuma ka samu ka zaka wanke kanka daga matsala tsakaninka da Allah. Wal muhayya lahu lis sa'ada, kuma shine hanyar da zaka bi wanda aka shirya maka. Nan hanyar kawai zaka biyo ta hanyar yin abin da muke so ka yi, ka zo ka dawo gurin mu dan ka samu arziki darayin gidan duniya da lahira, sa'ada darayin. An gane? Bi khilafin hidayar aqliya wahada, amma kaka ɗauka shi misali shiryawa na hankali kaɗai shi kaɗai ne zai maka jagora. A shi wannan bai ma jagora. Wa hiya tariqatul ula, shine muka ma jama'a magana na farkon da muke magana kan shi, hanyar da ake bi a san Allah. Bi kawai ka ɗauka hankalinka kawai a ce ma ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ai dole ma ka yadda akwai wanda ya wannan kaza din. To shi wannan shi bai iya kai ka ga irin wannan matsayin na bari in tashi in yi abin da Allah ya so. A'a, shari'a na addini shi ke zaburar da kai. An gane? Min da ka tilli hidaya bi wannan cikin wannan hanya na guda biyu ake su a babin hidaya ɗin nan. Fa innaha wa in anqadhat sahibaha min at-tamazzuq ash-shakasi. Sanin ka san Allah dan kaga sama, kuma ka san Allah dan kaga ƙasa, kuma ka san Allah dan kaga halittu yan uku suna yawo haka nan. Wannan shi kadai abin da ke shine zai tsame ka daga cikin zama dabba ne. Bi ma'ana a ce dabba shine bai san inda Allah yake ba, ko bai ma yarda akwai Allah ba, kaza kaza. Wannan cikin mutane ba akwai wannan mutanen ba. To kai da kai da ɗin ka ɗauka misali ka aiki da hankalinka, ka gano ba shakka kam akwai Allah. Duk da cewa yanzu ba gano me yake so ko me baya so ba, amma da ka yarda akwai shi, to ga nan ya fidda kai daga mazama misali lalatacce, shine tamazzuqul shakhsi. Wal khalqun nafsi, da kuma su cire ka cikin maganar damuwa. Me naka na matsala na damuwa? Tunda haka gane cewa akwai wanda yayi ka, to ai lalle ne ko kana da matsala yana da zai kare ka daga wannan matsala. Tunda yana da manufar da sa yayi ka, misali yana da goal, yana target din shi, to kenan ko kana yi ko ba ka yi, tunda da shi yayi ka, sai ka kai ma wannan burin naka. Me naka na qal, me naka na damuwa? An gane? Wal hira al fikriya, sannan kuma ya raba ka da maganar ɗimuwa cikin babin tunani na hankali, domin ka riga ka samu makama. Me makama ka? Kawai ka yarda akwai wanda ya yi ka, ka huta da wani kama kame. Fa innaha la tazkau la tuzakki nafs, amma bata misali bai wanke ma kanka, bata sarkake ka, wala taqawwimu akhlaqu, bata sanya misali halinka da ina a samu sun kyautata, sun sama ƙwarin gwiwa wajen kayi alheri ko kai kaza kaza kaza. Dan ka gane sama ta Allah ce, bai sa misali ka ce eh bari in yi sadaka, dan ba shine hanyar ka ba. Wala tuhayyi'u lahu li sa'ati dunya wal akhirah, bata maka wani shiri na ka misali ka shirya dan zaman ka nan duniya lafiya lau da kuma lahira ka lafiya lau.
Kama annaha la takhrijuhu min da'iratil kufr al-mujib lil azab al-ukhrawi. Sannan kuma bugu da ƙari, ai dan ka san kawai eh Allah ne ya sama, ba shi kenan ka tsira ba. Sai ka yarda da abin da yake so da abin da baya so, sannan ka yi imani. Da kuma ka san shi ya sama, har yanzu kana nan matsayin kawai na kafiri, bai raba ka da maganar kafirci. Amma sai ka yarda to wanda ya sama nan me yake so, me baya so, na yarda zan yi abin da yake so, na yarda kuma zan bar abin da ya bari, sannan sai kai imani. To shi zai raba ka da maganar ka zama kafiri, sannan kuma da azaba duniya da lahira. An gane? Wal khulud bi kuma da kuma khulud cin azaba da. Yace wa hada aradun sari'un li tariqat li hidaya diniya. Wannan kamar dan show ne, shine arab, kamar an yi playing ne haka nan, dan abu cikin gaggawa wanda ke magana akan wannan shari'a ta diniya al-mufdiya, wanda ke kai ga biman akada biha, wanda ke sa ta kai ga mutum, ga wanda ya riko da ita, ila ma'arifatillahi ta'ala, zuwa ga sanin Allah maɗaukaki, ma'arifa salima tab'asu ala ko istiqama, wanda yake sanin Allah kubutacce daga dukkan aibu, wanda zai zabar da shi zuwa ga tsayuwa cik inda Allah ya ce mishi. Wa qad ko wata iblis sa'ada, sannan kuma ta shirya shi ta mai tattalin kansa da kansa don ya samu arziki, wal kamal, sannan kuma ya zama kamili, bi mana ya cika yanzu shi bawa ne na Allah sosai sosai, ya san Allah, ya san me Allah ke so da abin da Allah baya so, kenan ya samu kamala. Me ya rage mai kawai shine ya bi, ya aikata, ya aiwatar. Wa bil hali wal ma'al, sannan kuma a nan yanzu duniyan nan da kuma ma'al ko kuma shan a makoma misali na zama mai arziki. Wa qabla shuru'u fil kalam, kan dai misali a fara magana mai zurfi akan wannan babin, na zakuru anna hunaka haqiqatayn isnatayn yanbaghi an takuna muntaliqat at-ta'arruf ila Allah ta'ala. Yace misali bari mu kawo muku wani hanyoyi guda biyu ga sunan, su ma biyu ne haƙiƙa tabbas, kamar tabbacin tabbas hanya ne guda biyu wani su ɗin ma ya kamata a ce sun zama suna jawo hankalin mutum, suna jawo mutum zuwa ga sanin Allah Maɗaukaki. Wa ta'arifu bihi subhanahu, da kuma sanin yadda zai san Allah din subhanahu wa ta'ala. Kama ko ya ce huma al'ula annahu la ya'rifu Allah ka nafsihi subhanahu wa ta'ala. Ku dai sani na farko kowa ya gane duk iliminka ko mai ka mallaka babin ilimi, duk yanda ka kai baka san Allah kamar yadda Allah ya san kanshi ba. An gane? Ka san Allah yadda kana tsoron shi, amma baka san Allah kamar yadda Allah ya san kanshi ba. Wala yu'arrifu billahi mislillah, sannan ba mai iya ma kirarin sanin ga yanda Allah yake in ba Allah din ba. Yu'arrif bi ma'ana kamar ya ce wasu asalin yu'arrif shine kamar kirari. Ko misali mutum ne yake zai shiga filin sharo a ce mai jikan wane ne, ya yi kaza kaza, bai wa kaza kaza, bai kaza kaza, sanda ba ta kama shi wa kaza. To wannan shine ta'arruf. To kai ba wanda zai sanar da kai Allah in ba Allah din ba. Jalla jalaluhu wa azuma sultanuhu, wanda ɗaukaka ta ɗaukaka, sannan kuma ikonsa da girmansa ya ɗaukaka. Wasani na biyu, hanya ta biyu kenan, anna mazara ma'rifatullah ta'ala, cewar hanyar da ake bi din a samu sanin Allah maɗaukaki, huwa kitabu, huwa kitabuhu wa rasuluhu, shine ka bi hanyar littafin da ya saukar, sannan kuma ka saurari manzon da ya aiko, littafinsa da manzon shi. Faqad ta'arrafa Allah ta'ala ila ibadihi fi kitabi, ba shakka kam Allah ya sanar da kansa da kansa zuwa ga bayansa a cikin littafin shi, bima la mazida alaikan da baka iya karo wani abu. In shi huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa al-malik al-quddus as-salam al-mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir. Akwai wani kira ne fa wannan ne? Akwai suna za a hada shi ya samu irin wannan su ba gaba ke da. To ganin baka da buƙatar wani ƙarin neman wani abu, sai ka je kana neman abin kalamis na masu bokanci. Ai wannan ma ka hada da shi, shi ma inda kana gaya ma Allah za ka sai saurare ka. Ba abin da za ka samu ciki in ba cikin Qur'ani da sunnan manzon Allah ba, ka san Allah, ka bi wurin Allah in ba haka din ba. Nan gane? Eh, sai ne? Yace kamar anna rasula, kamar kuma inda shi mazo da kansa alaihi salatu wassalam, lam ya'al juhdan, shi ma bai kasa yin abin da ya kamata ba. Shine lam ya'al juhdan, bai kasa yin abin da ya kamata ba fi ta'arifi bi rabbi, wajen da duk zai iya yanda zai jawo hankalin al'umma wurin sanar da al'umma ubangijin shi azza wa jalla, wanda shi Allah ne buwaye wa maɗaukaki, bil hadis anhu, ta hanyar ba da labari game da Allah. Yace ga Allah ba suke faɗa shi, ya ce inni akhshakum billah, ya ce wallahi na fi tsoron Allah.
Ni na san Allah, da haka na fi ku tsoron Allah. Domin shi al'amura shine da kana sanin Allah kana ƙara tsoron shi, kana sanin sa kana ƙara tsoron shi. To babu wanda ya san Allah kamar manzon Allah. Kenan ba ni fi tsoron Allah kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ne wa bi zikri asma'ihi, ko wasu sannan kuma shi ke gaya mana na ran kaza sunan Allah ne, wasu da kuma wannan kaza siffan Allah shine sifati, sai wannan kuma kaza siffan Allah ne. Hatta arafa almu'minuna rabbahum, haka aka ta yi dai, Allah na saukarwa, manzo Allah na bayyanawa, Allah na saukarwa, manzo Allah na bayyanawa, har da aka samu masu imani suka san ubangijinsu. Ma'arifa asamarat lahum muhabbatuhu wa ta'atuhu, sanin da ya gada musu ya za a su zo su yi mashi biyayya sannan kuma su so shi. An gane? Da za a ce maka ai wani kaza, ai kaza, ai wani kaza, wani kaza, ba za ka ji kana tasirin yanzu ka san shi ba, da kuma kenan sai ka yi abin da yake so. Shine sai ka da son sa da kuma yi mashi biyayya. Wa ya suna an nunabbiha huna, yanzu ne ce misali ya kamata mu dan ƙara bayani ko mu yi wani bayani an nuni ana gurin ila anna litta'rifu billahi azza wa jalla turuqan mukhtalifa. Yace bayan Allah ku sani hanyar da ake bi ana sanin Allah akwai hanyoyi daban-daban, wa asalibun mutanawwi asan kuma akwai uslub irin shiga da fita da ake bi na daban-daban. Dan gane? Minha an yukataba ibadahu kafa, ta hanya ɗaya na farko shine a ce shi Allah da kansa ya yi magana da bayansa gabaki ɗaya, mu'minahum wanda za a ce mai imanin su ne, wa kafirahum da kuma kafiran bayan ma gaba ɗaya, ya haɗa su gaba ɗaya ya yi musu magana. Ya ta'arrafa ilaihim, ta hanyar bari ya sanar da su shi wane ne, fa ya amurhum wa yanhahum, cewar bari in sa su yi sannan kuma in hana su. An gane? Wa minha, na biyu ciki akwai an ya ta'arrafa ila anbiya'ihi wa rusuli, sannan kuma sai ya sanar da kansa zuwa ga annabawansa da kuma manzannin shi alaihi musallam, fa yunadihim, sai ya kira su annabawan da manzannin. An gane? Wa yukhatibuhum, ya musu magana, wa yuhi, ko kuma ya musu wahayi. Shi Allah yake abin nan ɗinsu. Wa minha an yata'arrafa ala ibadihi mu'minina bihi wa bi rusul, sannan kuma ta hanya wani hanya zai bi ta hanya shi ya biyo ya magana da bayansa mummune da kuma manzanninsa a lokaci guda. Wa yukhatibuhum, ya yi musu magana sosai, ya amuruhum, yana umartan su, wa yanhahum, sannan kuma yana hana su. Ya'iduhum, sannan ya musu alƙawarin in kun mun kaza za mu an kun yi abin da nake so, akwai alƙawarin kaza, misali akwai aljanna. Wa yubashiruhum, sannan kuma ya musu albishir, in kun tawo ba ku da matsala, in dai kun bi wannan tsarin muka sanya muku kaza kaza kaza, ba ku da matsala, shine tabashir. Wa yubashiruhum, sannan wa yunziruhum, sannan kuma ya ja musu kunne, ya ce to wallahi ku hankali, gargaɗi. Wa yuhadhiruhum, ya ƙare musu kashedi, kar wayanda ya yarda yazo yana saba mana zai tadda abin da baya so, shine hazar da kuma inzar. Wa minha, ciki kuma akwai irsaluhu ta'ala rusul, ta hanyar Allah zai aiko manzanni, shi ma hanyar sanin Allah ne zuwa ga bayansa. Wa inzaluhu alaihim kutub, sannan kuma saka littafan da suke saukarwa. Wa ta'ayyiduhum bil mu'jiza, sannan kuma ya ƙara musu ƙwarin ta hanyar ƙarfafa su da mu'jiza. Bi ma'ana mu'jiza shine a ce kamar a kawo ga Annabi Musa ne alaihi salatu wasalam, ko Allah ya aiko shi wurin Fir'auna, tunda Allah ya san waye Fir'auna da me yake takama da me yake takama, misali ga boka yawa masafi kaza kaza, sai Allah ya ƙara ma Annabi Musa ƙwarin gwiwa cewa to riƙe wannan sandan, tana iya zama duk abin da kake so. Inda ba macijin Annabi Musa ke san ta zama, ba za ta zama macijin ba. Inda wani abun daban ne aka san in an yi zai tsoratar da Fir'auna, shi za a yi. Sannan kun san cikin wajen da Allah ya ba Annabi Musa alaihi salatu wasalam, shi ne ya sanya babu mu'jiza kamar Alqur'ani. Yanzu Qur'anin nan zaka yarda wani ya zo daga ƙauye ya karanta maka shi, ya fassara maka shi haka yake, kuma ya tafi abinsa, kuma haka din yake. Kamar yadda manzon zai karanta maka ya fassara ma ya ce ma haka yake, kuma ce ka imani haka yake. Amma shi mu'jiza na Annabi Musa ko Annabi Harun bai ɗaukar sandan ya jefa ta zama wani abu, a sai Annabi Musa kaɗai. Shi Annabi Harun da kansa dan uwan Musa, shi ma ba annabi tare da shi ba, manzo tare da shi ba, to amma shi ma bai sa hannun shi haka ya fidda ya haske. Kawai wannan daman Allah ba da kaɗai ga Annabi Musa ne, shi zai amfani da sanda ta wani abu, amma Harun ya taɓa sandan shi sanda ya taɓa kawai ba ruwan shi. An gane? Amma Alƙur'ani shi yasa mara ɗaki ana sa ran zan fi kowa samun mabiya, domin hanyar fahimtar Allah ta hanya ta tafiyarwa ta faɗi. An gane? Sai ne?
Shine wai ai ko wa ta'yiduhum bil mu'jizat ko wal khawariq al ada, da kuma sanya abubuwan da ke na unusual, shine khawariq al ada, is very unusual. Misali kawai a ce wani ya kaza, ga shi abu ya faru, shine khawariq al ada allati ya'jizu anha al bashar adatan, wanda aka san mutum mafi ɗabi'a da bai iya wannan abu. Kawai ka sayo sanda ka jefar ya zama maci, kowa zai iya wannan abun ne? Kenan ya sa al'ada. Wala yaqdiruna ala misliha, ba mai iya haka nan a cikin mutane. Likauniha la taqbalu lil insani kauniyya, domin ba ta zama haka nan kawai ga mutum a ce ta samu dama haka nan ga ordinary mutum haka nan ya faru da shi. Wa hada tafsir zalika, ya ce to nan gaba insha Allah za mu ga za mu kawo muku magana ɗaya bayan ɗaya, yaya Allah yake magana da mummune da kafirai gaba ɗaya, ya yake magana da mummune da manzannin gaba ɗaya. Haka nan haka nan zan fara insha Allah, sai nan gaba za a karanta muku ayoyin Alqur'ani da ke ɗauke da wannan ayoyin insha Allah. Muna fata Allah ya gafarta mana kurakuran mu, ya yafe mana. Dama kamar hadari ya daga ko a bani biron ɗin sa alamun kan. أستغفر الله. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك، وآخر دعوانا الحمد لله. Eh to sai ku tambaya. Mun kawo gurin kwana ne. Alhamdulillah. Yake karatun ba maganar sallah aka yi ba balle ku ce. Eh? Ba mai tambaya, salati ga nan misali ga nan zura lokaci. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Akwai wani bawan Allah, Alhaji Abubakar ko Janar Abubakar Rabi, wanda Allah ya mishi rasuwa hannun wa'annan mutane na daji. Muna fata Allah shi gafarta mishi, kuma zuriyar shi Allah ya ba su natsuwa. Allah ya sa wannan jaraba ya zama alheri a gurin su. Allah ya ba su natsuwa. Domin gaskiyar magana, wannan bawan Allah ta ga jarabawa. A kama ki da mijinki, mijinki ya mutu a gaban ki, ba ƴaƴanki kusa, babu kowa, kawai sai wa'annan masu ɓannan tare da su. Muna fata wannan mata Allah ya ƙara sa mata haƙuri da natsuwa a cikin zukatanta. Sannan kuma gaba ɗaya abin Allah ya mana maganin shi. Kamar da ɗazu dakta yake magana, shi gwamnan Katsina ya ɗauki mataki mai kyau cewar ya ba da dama duk waɗanda suke wannan abubuwan a cikin daji, kowa ya fito ya kawo makaman shi, shi ya miƙa jiki, za a mai da shi ɗan gari, a yi mishi abin da ke so insha Allah. Muna fata Allah ya kawo mana ƙarshen wannan musiba. Allah ya kawo ƙarshen wannan musiba. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لموتانا، اللهم اغفر لموتانا، اللهم اغفر لموتانا. اللهم شفي مرضانا، اللهم شفي مرضانا، اللهم شفي مرضانا. اللهم آمنا في نيجيريا، اللهم آمنا في نيجيريا، اللهم آمنا في نيجيريا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.